وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wallafawan Fadilatu Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Bisa ga yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara 47 insha Allah za mu tashi a darasi na nawa? Darasi na nawa ne yau? Darasi na 11 ko? Gabanin fara karatu ina shigowa CSO na masallaci yake tunatar, yake gaya mun cewa akwai matasa da suka kawo mana ziyara majalisin nan. Kusan duk sati mukan samu baƙi da suka zo ziyara, wasu daga cikin ƙasa Nigeria, wasu daga wajen Nigeria. Musamman ƙasashen da aka fi zuwa akwai Cameroon, Niger, Ghana da Chadi da kuma Benin. Waɗannan ƙasashen mun fi samun baƙi daga wurin, wani lokaci har gaba da wurin ana iya samun baƙi su zo. A yau bisa ga CSO bayanin da ya mini, akwai baƙi da suka zo biyu daga ƙasar Niger, daga birni nasu na Yamai. Akwai Malam Ismail Abubakar Musa, haka ne ko? Da kuma Malam Abdullah Sumala idan na fahimci suna. Sun zo mana ziyara, suna ƙaunar mu don Allah na yasa suka zo. Muna roƙon Allah ta'ala da kuke ƙaunar mu don shi, Allah ta'ala ya ƙaunace ku. Wannan tattaki da kuka yi tun daga Nijar kuka zo har Abuja wannan masallaci, muna roƙon Allah ya biya ku da gidan aljanna. Dukkan falala da yake bayarwa ga wanda ya ziyara ko neman ilimi don neman yardarsa, muna roƙon Allah ya haɗa ku da duk wannan garaɓasa. Dukkaninsu da ziyara don Allah da neman ilimi don Allah duka makomar aljanna ce. A labarin da CSO ya gaya mun, yau kusan kwanan su 5 Allah bai kaddara mun haɗu ba, don nima ina ɗan yawace yawace, ba a zaune nake waje ɗaya ba.
So a yi haƙuri da kwanaki da aka yi ba a ganni ba ko? Allah ya karɓi kwanakin a matsayin ibada. Allah shi sa mu wanye lafiya. Yau za mu tashi a kan darasi na 11 cikin littafinmu insha Allah na alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato shine saɓani ko ƙara wa juna ilimi tsakanin manya-manyan malamai, sabubban da ke kawo wannan saɓani da ƙara wa juna ilimi da kuma matakin da muke ɗauka daga gare shi. Za mu tashi yau a darasi na 11 a wannan littafi wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Shafi na nawa? Shafi na 20 ko? Za mu tashi akan shafi na 20 insha Allahu ta'ala. Muna cikin matsala ta shida. A wannan littafi malam ya kawo mana sabubban da suke sa a samu saɓanin fahimta guda bakwai. To yanzu muna kan na shida. Daga mun kammala na shida insha Allahu ta'ala za mu shiga na bakwai na ƙarshe. Muka ce wannan sabubba ɗin su ne waɗanda shari'a ta san da su, ta yadda da su. Amma kuma a wannan zamani akan samu sabubba na son rai, wanda son rai ne yasa ake samun saɓanin. An fahimci gaskiya amma sai a juya mata baya. Wannan kuma maganinsa shine duk mai karantar da addini ko kuma mai aiki da karantarwar addini ya ji tsoron Allah, ya san addinin na Allah ne. Duk inda gaskiya ta bayyana, ko da ku a bakin maƙiyi ne, ko da ku a bakin wanda kake hassada da shi ne, ko kake ƙinsa, ko kake da manya-manyan saɓani da shi, in dai gaskiya ta bayyana to ko a bakin wane ne a musulunci ana ɗaukanta. Me dalili? Don shi addini yana ba da muhimmanci ne ga ƙarfin hujja, ba wai kawai ya kai babu saɓani. Matsalan ƙur'ani ingantacce ne, babu cuwa-cuwa a ƙur'ani. Ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne na biyu bayan ƙur'ani a wajen ƙarfin kafa hujja. Salloli guda biyar na farilla, yin azumin watan Ramadana, yin aikin hajji sau ɗaya a rayuwa na farko a matsayin wajibi ne, cire zakka ga wanda Allah ta'ala ya bashi dukiya, wajibcin haƙura akan yin mata huɗu ba sama da haka ba kamar yadda shari'a ta iyaka. Waɗannan masail ne da ittafaqa alaihal ulama rahmatullahi alaihim. Duk malaman duniya sun yi ittifaki. Wanda ya saba a wannan to daman ya cire kansa a cikin malaman ne. Sai kuma masail makhtalafa fiha ulama, matsaloli da malamai haramun ne. Wane yana ga yin kaza, yana ga dalilin bai da inganci, kaza yin sa ba sunna ba ne. To wannan matsala na saɓani da ƙara wa juna ilimi ya faru zamanin sahabbai a lokacin ma da wahayi yake sauka. Ya faru zamanin tabi'ai, ya faru zamanin atba'u tabi'in. Waɗannan karnunnuka guda uku su ake cewa alqurun almufaddala, wato karnunnuka masu falala da babu wani zamanin da ya kai su falala a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka muna cikin matsala ta shida. Wa zai irga mun na ɗaya zuwa na shida? Kai ne ka yi ƙoƙari last week, bar yau ma ka za ƙara ko matsalan farko.
Dalili bai iso shi ba.
Shine malami ya fatawa, amma dalilin da ya dace a kafa hujja da shi na ƙur'anin bai san ayar ba, ko ya santa bai san wannan tafsirin ba, ko na hadisin bai san akwai hadisi a kai ba.
Ko kuma ya iso shi amma bai yarda da wanda ya kawo mai ba.
Ko kuma ya iso shi amma bai yadda da ingancin abin da ya iso ba, yana ga hujja ce mai rauni ko hadisi ne da bai inganta ba.
Ko kuma ya iso shi sai ya manta.
Ko ya iso shi sai kuma ya manta, bai tuna hujjan ba a lokacin da yake so ya kafa hujja.
Ko kuma ya iso shi sai ya fahimci akasin ma'anar.
Ko ya iso shi amma sai ya fahimci saɓanin abin da nassin ke karantarwa. Gashi ya san hadisin amma ba bai fahimce shi akan ingantacciyar fahimta ba.
Ko kuma ya iso shi amma bai sani ba an share shi.
Ko ya iso shi amma bai sani ba wannan nassin an goge hukuncinsa, don akwai nassosi da ke ƙur'ani da wanda suke hadisi wanda Asali an saukar da su, amma daga baya cikin hikimar Allah sai ya goge hukuncin. Sai na shida na ƙarshe wanda muke kai.
Ya iso shi.
Yana da dalili, amma dalili din ya zama ya saba wa nassi ko ijma'i. Dalilin akwai, amma tun da dalilin ya ci karo da nassi, shine aya ko hadisi ko ijma'i. Ijma'i kuma mattafaqa alaihi almujtahidin ba'da wafatin nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi fi hukumin shar'i, shine abin da malamai na duniya mujtahidai suka yi ijma'i a kansa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani hukunci na shari'a, to sai a ce ijma'i. A musulunci da Ƙur'ani da ingantattun hadisai da ijma'i tabbatacce, waɗannan guda uku sun fi kowace hujja ƙarfi a musulunci. Ƙur'ani na farko, ingantattun hadisai na biyu, ijma'in malamai na uku. Duk inda aka rusa ɗaya daga cikinsu, to addinin ake rusawa. Idan mutum ya zo ya sa maka kokwanto akan ingancin Ƙur'ani, ka gane yanzu ba ƙur'anin yake targeting ba, a'a, musuluncin yake targeting ya rusa. Don duk inda aka sa ma kokwanto akan Ƙur'ani, to in kai wasa an raba ka da addininka. Duk wanda ya zo yake so ya kore maka ingantattun karantarwa na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, cewa ba sai kai aiki da abin da annabi ya yi ba, to addinin yake rusawa. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a yi addinin ba tare da an gwama ƙur'ani da hadisi ba. Kuma ko fa a tafsirin ƙur'ani bil ƙur'an, ba fa wai kawai a ce ko ina ƙur'ani yake fassara ƙur'ani ba. Ko irin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammadul Aminu Shankiti, idan ka bi za ka ga ayoyi da yawa da hadisai yake fassara su. Saboda me? Akwai ayar da aya ba ta fassarawa sai an nemo hadisi. Don haka idan ka bi littafinsa akwai sama da hadisai guda 300 a ciki. Duka na menene? Na ƙoƙarin fassara ƙur'anin. So da haka hatta tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani baya yiwa sai an sa ƙur'ani da ƙur'ani da sunna. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya rubuta littafi mai suna Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Matsayin sunna a musulunci da kuma bayanin cewa ba a riƙe ƙur'ani shi kaɗai a yi addini ba tare da an haɗa da karantarwan fiyayyen halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ba. Dole sai ka hada. Shi yasa ya ce ka'idan tafsiri shine, da malaman tafsiri su ce akwai tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bis sunna, tafsirul Qur'an bi aqwali sahaba. Daga baya suka ce a'a, ai sai dai a ce tafsirul Qur'ani bil Qur'ani was sunna. Shine a fassara Qur'ani da Qur'ani da sunna. Don annabin ne Allah ya saukar da Qur'ani gare shi, ya ce litubayyana linnasi, don ka bayyana wa mutane ƙur'anin. To ran da aka ajiye bayanin da ya taya za a fahimci ƙur'anin? Inda ba shi ƙur'anin da karantarwar da ya bai da amfani, da ƙur'anin za a jefo daga sama kowa ya ɗauka ya photocopy ya karanta. Amma sai aka aiko shekaransa 23 yana tafsirin ƙur'ani tsakanin sahabbai, kuma aka ce don ya bayyana wa mutane, wannan ya sa aka aiko shi, don ka bayyana abin da aka saukar musu. Ya yi bayanin lafz, ya yi bayanin ma'ana. Bayanin lafazi, Allah ya saukar da aya kaza. Bayanin ma'ana, ya ce ma'anar ayan shine kaza. Shi sa ba zai taɓa yiwa a yi addini ba a riƙe ƙur'ani da sunna da ijma'i ba. Musamman ƙur'ani da sunna, wannan duk ana ɗaukan su a babin su wahayi ne. Ƙur'ani wahayi ne, sunna wahayi ne. Don ƙur'ani ya ba da shaida ga fiyayyen halitta cewa baya magana akan son rai. Duk abin da kaji ya faɗa wahayi ne aka masa. So ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci mu kiyaye shine ƙur'ani da sunna haka ake gwama su wurin tafsiri. Mafi girman tafsirin ƙur'ani da ƙur'ani a duniya shine Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. A cikinsu akwai hadisai. Wasu wuraren ma ayar ba ta zuwa ta fassara yau, sai dai aka hadisi ya fassara. Don me dalili? A haɗe suke. Source ɗin ƙur'ani da source ɗin sunna duka ɗaya ne, ba daban-daban ba ne. Mafhum? Tayyib. Don haka yau da ikon Allah za mu tashi a cikin darasi na 11 a babi na shida. Shine abin da ke kawo ƙara wa juna ilimi, shine cewa mutum ya riƙe fahimta amma bai sani ba akwai nassi daga ƙur'ani ko hadisi ko ijma'i Da ya saba wannan ijtihadin da bai san da shi ba. To a nan kaga sai sa a samu saɓani, wani ya riƙe nasi ingantacce, wani ya riƙe ijtihadi. Mafhum? Tayyib. Daidai ina za mu tashi? Malam yana cikin ba mu misalai akan abin da ya shafi riba, ko abin da ake cewa interest ko usury, ko kuma kuɗin ruwa, wanda asalinsa haramun ne. Ya ce ƙala المؤلف رحمه الله فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين الوهيبي التميمي: أجمع العلماء بعد بن عباس على أن الربا قسمان، ربا فضل وربا نسيئة. Yace malamai sun yi tarayya, sun yi ijima'i. Kaga sai ya ce ajma'al ulama, a nan ijima'i yake nufi. Bayan Ibnu Abbas radiyallahu anhu, don akatun da muka yi a sati da ya gabata, Ibnu Abbas a farkon rayuwarsa ya ɗauka riba ɗaya ne ba biyu ba ne. Ya yarda da riban nasi'a, amma bai yarda da ribar fadil ba, bai fahimci haka ba. Amma kamar yadda Fadilatu Sheikh Al-Ustaz Al-Doktor Sami bin Muhammad Al-Qusair yake faɗa, an samu hujjoji da ke tabbatar da cewa gabannin wafatin Ibnu Abbas, gabannin komawansa ga Allah radiyallahu an, shi ma ya koma kan fahimtar riba kala biyu ne: akwai ribal fadil, akwai riban nasi'a. Ribal fadil ita ce ake cewa usury over of what? Of excess ko kuma increase, wato shine riba ta ƙari. Riban nasi'a kuma shine interest over delay, wato shine riba da ake bayarwa dalilin tazarar lokaci da mutum ya ɗauka bai biya kuɗi ba. Ribal fadl shine kuɗin ruwa ko kuɗin riba da ake ƙarawa, excess. Shine kaman abu iri ɗaya ne, ka je sayan tsofin nerori ₦100,000, sai aka ce sai ka ba da ₦110,000 a baka 100,000 sabi, sai ka bayar ka karɓa. To a magana mafi inganci bisa ga hujjoji da muka faɗa sati da ya gabata shine cewa wannan 10,000n ƙarin haramun ne, ya zama riba ne, kuɗin ruwa ne. Saboda me? Saboda kuɗin iri ɗaya ne. Amma inda ka je sayan naira ne, kana da dala 100, sai ka je sayan naira, ka ce sabi kake so, sai aka ce in sabi ne za a baka ₦140,000 ko 130,000, sai ka karɓa ƙasa da kuɗin tsofin kuɗin za a canjar maka, a nan bai zama riba ba. Saboda me? Saboda da naira da dala sun saba da juna. Don haka ikhtalafal jins, jinsin ya saba. Don haka in an samu tafadul a nan bai zama riba a cikinsa a magana mafi inganci. Mun yi bayani da fatawa ta Sheikh Abdurrahman Barrak da kuma Majma'ul Fiqh Islami. Allah Ta'ala ya ba mu dacewa. So a nan wurin ribal fadil shine ƙari da ake yi a lokacin. Riban nasi'a kuma ƙari da ake dalilin jinkiri ko delay da aka samu a biyan wannan kuɗi. Mafi kusan duk a duk duniya ba wani abun da ke ɓata harkan tattalin arziki ko system na banki ko system na kasuwanci kamar a samu riba ta shiga ciki. Riba shine kuɗin ruwa. Wannan kuɗin babu abun da ke ɓata tattalin arzikin ƙasa ko jarin ɗan kasuwa a duniya kamar harka da wannan. Shi yasa in ka ɗauka historically za ka samu conventional banking system an fara shi ne First Bank daga Oklahoma, ba wai non-interest banking ba. Non-interest banking a cikin al'ummar nan tun zamanin sahabbai aka fara. Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu shi ya fara method da ke kama da non-interest banking da a yanzu muke yi, wato tsarin har hada-hada na kasuwanci da babu kuɗin ruwa ko kuma kuɗin riba a cikinsa. Bayan Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu aka samu development wajen shekara 800 a Baghdad. Sannan wajen 1963 aka samu asalin modern non-interest banking a Egypt. Wajen 1975 aka samu First Dubai Islamic Bank. Aka zo aka samu Islamic Development Bank da ke Jidda, dukkaninsu wajen shekara 50 da ya wuce. Wannan shine modern non-interest banking system ko kuma Islamic financial system. Mafhum? Tayyib. Amma in ka ɗauki conventional bank, ya fara system ɗin daga Oklahoma ne. Bayan nan Introducing interest ko kuɗin ruwa a cikin tsarin banki an fara shi ne a Birtaniya a shekara ta 1600 da wajen 94, kamar ka ce shekara 329 da suka wuce. A nan wajen Goldsmith sai aka waye gari shine za a baka kuɗi, sai a ce in ka zo kawowa an baka pound, misali £1000, amma in za ka da shi after one year za ka kawo 1010 ko and 20 ko kuma 1,100 ma, kai sai kai accepted. Shi ne aka fara samun simple interest, har aka zo aka samu compound interest. Saboda calculation na interest, kuɗin ruwa, kala biyu ne. Akwai simple interest, wa shine kuɗin ruwa mai sauƙi a turance kenan, mai sauƙi a turance. Shi tsarinsa shine ana samun original principal amount na kuɗin, original principal amount, sai a ce an baka naira miliyan 1, amma za ka da shi within shekara 3, za ka kawo miliyan 1,200,000 misali, ba wani ƙari. Amount ɗin da aka yi calculating is kawai determined, babu ƙari. Amma akwai compound interest wanda shi ya fi muni. Shi ne kuɗin da ka karɓa, misali miliyan 10 ne bashi, shi miliyan 10n bashi ne, sannan kuɗin ruwan da ke karuwa a kansa year in year out, duk bayan shekara shi ma yana ƙara interest. Shi yasa ake ce masa interest on interest, wato interest on interest ko usury on usury, wato kuɗin ruwa akan kuɗin ruwa. Shi ne za a waye gari kuɗin na ƙaruwa. A first year baka biya ba, an samu interest in miliyan 1, to da uwar kuɗin da ka karɓi bashi, shine original principal amount, da shi kuɗin ruwan first year, to shi ma kuɗin ruwan akwai kuɗin ruwa da za a ƙara calculating a kansa. Shine compound interest. Irinsa ne tsohon shugaban ƙasarmu na Najeriya, Chief Olusegun Obasanjo, ya ta magana a kai a wasu shekaru. Ya ce lokacin a Najeriya zuwa 1985, 40 years ago, zuwa 1986, 39 years, within that range, ya ce babban bashin da ake bin Najeriya shine dala biliyan 5. Amma da yake kudin compound interest ne, sai Najeriya ta biya dala biliyan 16. Biliyan 5 an biya dala biliyan 16, ƙarin nawa? Ƙarin biliyan 11. Amma duk da haka sai record ya nuna cewa kuma ana ƙara bin Najeriya bashin biliyan 28. Biliyan 28 ga biliyan 16, in ka tara nawa? Biliyan 40 da nawa? Na'am? 44. Biliyan 5 ta ka biliyan 44. Ka karɓi bashin biliyan 5, ka biya biliyan 16, kuma ana bin ka bashin biliyan 28. Sai ya ce in a duniya akwai wani tsari da aka kawo da ya kashe al'umma, ya ce shine compound interest. Kuma duk mafiya yawan bashin da ake bin ƙasashen zuwa duniya ka samu kaga kuɗi ya yawa, ba wai wannan kuɗin a karɓa ba, kawai interest ne yake ta accumulating, shi ne yake ta hauhawa. Ka karɓi biliyan 5, ka biya biliyan 16, kuma ana biyan ka biliyan 28, ina taimako a ciki? Shi fa ka'idar ba da loan, in akwai hankali da sanin ya kamata, taimako ne. Mutum iyalinsa ba lafiya, ta samu accident ko jarrabawa ko haihuwa ya zo da tangarɗa, ana buƙatar sai an yi aiki, ya zo da gaggawa, taimaken da bashin 100,000 na je, sai ka ce zan baka 100,000, amma za ka damu da shi sai ka ba da 120,000. Ai kaga baka taimake shi ba. To a ka'idar loan a musulunci, bashi a taimaki mutum ne. Har ma idan lokacin biya yi aka ga ya takura, Ƙur'ani ya ce da Allah a ƙara masa tazarar lokaci ya samu lokacin da zai biya. A kuɗin ne babu ƙari, amma a ƙara masa tazara. Shine fanadhiratun ila maisara. Ba zai iya ba, ai haƙuri a ƙara masa enough time don ya samu ya biya. Ya karɓi miliyan 1, ko bayan shekara 10 ne in zai dawo da shi miliyan 1 zai dawo da shi ne, an taimake shi. Amma ka ba shi miliyan 1, bayan 10 years bai biya ba, ya zama miliyan 5, an taimake shi? Ba a taimake shi ba. Shi yasa tsari da ake yi na kuɗin ruwa, ba wai ƙur'ani kaɗai ba, da ƙur'ani da Attaura da Linjila dukkaninsu ba su yarda da shi ba. A ƙur'ani ga Baƙara aya ta 277 da 8 da 9 da 280 misali. In ka ɗauki Attaura, Old Testament, In ka duba the Book of Exodus chapter 22 verse 25, mai Bible ya faɗa? Old Testament ya ce, "If you lend money to my people who are poor amongst you, you must not accept interest." Idan kuka ba da bashin kuɗi wa mutane na da suke ma talakawa, to kar ku kuskura ku karɓi ƙarin kuɗin ruwa akan abin da kuka ba su. In the Book of Luke chapter 6 verse 20, 34 and 35, ba za ka ga explicit statement ba, amma New Testament cewa ya yi ka tabbatar da cewa in ka yi taimako ka ba da bashin kuɗi, kar ka nemi wani abu a cikinsa. Na me kenan? Na ƙari. So ala ayyi halin, tsari na kuɗin ruwa, compound interest ko simple interest, ko kuma akwai yadda ake duba rate ɗin. Akwai fixed interest rate, akwai variable interest rate. Fixed interest rate shine calculating interest da ake da usually is static, wato ba a ci gaba da ƙara shi a wajen calculating, formulan ɗaya ne. Amma akwai variable interest rate. Wannan na rate ne, wancan na compound da simple akan calculation method ne, wannan kuma rate ne. Akwai abin da ake cewa variable interest rate. So variable interest rate shi kuma yana iya canjawa dalilin policy kamar na central bank na ƙasar ku, sai kawo canjin policy, sai zama kuɗin da ka karɓa bashi, dalilin policyn yanzu kuɗin da zaka biya an sake canja abin da zaka biya, sai an sake ƙara shi, saboda wannan policy din ya yi affecting variable interest rate. So dukkaninsu a tsari na addini, a ƙur'ani da Attaura da Linjila, dukkaninsu haramun ne, kuma su suke lalata al'umma. Mafiya yawa masu kuɗi da zaka ga dukiya ta karye, ba dukkansu ba, mafiya yawa zaka samu akwai bashin banki a kansu. In za ka ji tausayin ɗan kasuwa, ka ji tausayin ɗan kasuwan da duk harkarsa akan bashin banki ta kare. Wannan kawai mai kuɗi ne a ido, mai kuɗi ne a takarda, amma a reality ba mai kuɗi ba ne. Kuma duk ƙasar da ke cin bashi da interest, kusan shine ta zai yi wahala ta zauna ba bashi. In dai za a riƙa cin bashi da interest, ko da simple interest ne, balle da wannan shine an taimake ka. Amma in aka ƙara ma kuɗi a kai, to ba a taimake ka ba. Mafhum? Tayyib. Na'am. Amma Ibn Abbas, amma shi Ibn Abbas, fa innahu aba an yakuna riba fi nasi'a faqat. Shi yana fahimtar riba kawai ana samunta a cikin annasi'a ne, wato in an yi delay, jinkirin payment. Misaluhu, misalin da yake bayarwa a farkon rayuwarsa, law bi'ita sa'an min alqamh, misali idan zaka sai da sa'i ɗaya, wato kwano ɗaya na alqamh, kamar a ce alkama, bisa aini, da kuma kwano biyu, yadan biyadin, hand to hand. Shine abin da economists ake cewa trade by barter, the exchanging for of good for good without using money. Shine ka ba da gishiri a baka manda, in ji Bahaushe. Shi ake cewa wannan trade by barter. Mafhum? Tayyib. To a ƙa'ida ta Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, idan muka zo muka tsaya, mutane biyu suka tsaya, sai ɗaya kawo alkama kyakkyawa lafiyayya kwano ɗaya, sai ya bayar, sai aka ba shi guda biyu mai muni, alkama da ba lafiyayya ba, sai ya karɓa. A fahimtarsa babu riba a farkon rayuwarsa, saboda a nan ba riban nasi'a ba ne, ribal fadil ne, wato ba kuɗin ruwa na jinkiri ba ne, kuɗin ruwa na ƙari ne a yanzu yanzu da ake cinikin. Mafhum? Don haka sai ce fa innahu inda Ibn Abbas la ba'sa bi. A wajen Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, akan wannan babu laifi. Li'annahu yara anna riba fi nasi'a faqat. A fahimtarsa ba a samun riba sai dai an yi jinkirin biya, amma an yi yanzu ne hand to hand a wurin, bai zama da riba ba a fahimtarsa a farkon rayuwa. Wa idza bi'ita masalan mithqalan min adh-dhahab, amma idan mutum ya saida mithqalan min adh-dhahab, wato gram na zinare, kamar a ce 1 gram ko grams min adh-dhahab na zinare, bi mithqalaini, wato 1 gram na gold, bi mithqalaini min adh-dhahab, Sai aka bashi wani gold kuma da yake 2 grams, wato exchanging gram 1 da kuma gram 2, yadan biyadin, hannu da hannu, fa indahu, lalle a wurinsa, annahu laysa riban, a wurinsa wannan ma ba riba ba ne. Lakin idza akharta alqabd, sai ce amma idan kai jinkirin karɓa, sai ka ba da gram na gold ɗaya yau, zuwa next week, sati mai zuwa, sai aka baka grams 2 na gold. Sai ce misali, fa'ataitani mithqalan, sai ka bani gram 1 na gold, walam utika badal illa ba'da tafarruq, amma ni ban baka 2 grams na gold ba, gram 2, anan fa huwa riba, a wurinsa riba ne. Me dalili? Saboda fahimtarsa cewa ai yanzu an samu jinkiri, tun da kai ka ba da gram 1 an baka 2, amma ba a baka biyun ba sai washe gari. Dalilin delay da aka yi zuwa washe gari bayan an rabu, to anan ya zama riba. Li'anna Ibn Abbasin, saboda Ibn Abbas yara, yana ga anna hadha al-hasr, wannan alhasr da aka yi, takaita hukunci akan wannan, mani'un min wuqu'ir riba fi ghairihi, yana ga ba zai hana, ya hana a samu riba a cikin wannan, saboda hadisin da muka kira na Bukhari na 2178 da yake cewa innamar riba fin nasi'a. Dalilin wannan, tunda an ce innamar riba fin nasi'a, hadisin Bukhari na 2178. So dalilin innama ɗin nan sai yake ga babu wata riba a duniya sai ta nasi'a din. Ya ce wa ma'alum, saboda sanannen abu ne, anna innama, lalle kalmar innama idan ta zo, inna da ma a haɗa waje ɗaya. Asali a Larabci kalmomi ne biyu: inna littaukid, inna wa anna littaukid. Wannan tun daga nahawu ibtida'iyya a yan koya ko. Sai ita ma kuma hukuncinta alkafa ce, ma alkafa. So sai aka haɗa inna littaukid da ma alkafa, sai zama innama, sai zama adatul hasr. Wato an ce adatul hasr shine baqa'ul hukum alal mazkur wa nafyu ghairihi, shine tabbatar da hukunci ya kare dukkaninsa akan abin da aka ambata, amma an kora waninsa. Sai Ibn Abbas, Allah ya kara kalmar innama a haɗa a ƙur'ani guda nawa ne? Innama adatul hasr ta zo sau 24 a ƙur'ani. Min babil misal, ɗauki aya ɗaya kawai ta ƙarshe a cikin Suratul Kahf: Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ita ce ta ƙarshe ko aya ta 110 a Kafi. So don haka ƙa'idan innama shine, amma hukuncinta ba alal umum ba ne. Akwai inda ake samun istithna'i, ko kuma ya zama yana tabbatar da tashdidi ne a cikinta, wa nafyu ghairi tashdid, amma bai kuma kore abin da ba a tsananta a ciki ba. Za mu ƙara bayani a ciki insha Allah. Fayadullu ala anna ma siwahu laysa biriba, sai yana ga duk abin da yake koma bayan innaman nasi'a, innamar riba fin nasi'a. Wannan hadisi na Bukhari, tunda an ce innama, sai ya ce duk wani abu koma bayan wannan ba riba ba ne. Sai ya ce walakin al haqiqa, Ibnu Uthaymin rahimahullah yake cewa annama dalla alaihi hadithu Ubada, sai dai abin da hadithin Ubada ya karantar, ya dullu, yana nuna, ala anna al fadl min riba, cewa yana bayyana cewa abun da ya ƙaru akan dukiya shi ma riba ne. Hadisin Ubada da ya ce annar riba ya kunu fin nasi'a wa fi ziyada. Kaga sai ya ce annar riba, lalle ita riba tana kasancewa fin nasi'a, a cikin ƙarin da aka yi bayan jinkiri, wa fi ziyada, da kuma abin da aka yi ƙari ko da a kwatake ne. Wannan hadisi yana Muslim, hadisi na 1587. A ƙa'ida, idan aka samu nassosi biyu da suke kamar cin karo da juna, matakin farko da ake shine aljam'u bainahuma, shine a haɗa su a ga yadda za a aiki da su. Yadda malamai suka yi jam'u bainahuma, daga cikin matakan shine a ƙa'ida riban nasi'a ta fi muni, ta fi hatsari Akan ribal fadl. In an ce ka raba riba biyu, aka ce wacce ce mafi muni, sai ka ce innama riban nasi'a ta fi muni. Ita ce kuɗin ruwa da ake ƙarawa bayan jinkiri. A baka bashi yanzu, gobe in za ka biya ko jibi ka ƙara kaza, ko kuma shekara mai zuwa ka ƙara kaza. Ta fi hatsari akan abin da yanzu a baka sabin kuɗi ₦100,000, kai ka ba da 110,000. Illar wanda ka bayar na jinkirin ta fi illar wanda ka bayar a yanzu. Mafhum? Ta fi illa akan wannan. Sannan baya ga wannan, ga hadisin manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi da ya ce man zada a wista zada faqad arba. Man zada, duk wani wanda ya ƙari akan kuɗi, a wista zada, ko kuma ya nemi a ƙara masa, ya ba da irin jinsin kuɗin sai ya ce a ƙara masa, faƙad arba. Hadisin ya ce haƙiƙa abin da ya ci ya ci riba ne. Wannan hadisi shi ma yana Muslim, hadisi na 1585, a da 87, 1587, na'am, hadisi na 1587, na'am, haka ne. Kaga a nan wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa, in aka ƙara masa ya cire. Kaga a nan ya zama ribal fadl da riban nasi'a duka sun shiga ciki. Mafhum? Tayyib, da haka duka biyu sun shiga ciki. A ka'ida a babin riba akwai ka'idodi da yake da muhimmanci a kiyaye ga ɗalibin ilimi idan yana so ya fahimta. Yana cikin Islamic finance. Shine akwai manyan ka'idodi guda uku a cikin nassosin da muka yi ta karantawa. Na farko shine idza tahadal jins wa ikhtalafatil illa. Idan jinsin abu, idza ittahadal jins wattahadatil illa, idan jinsin abu ya zama iri ɗaya, illar kuma ta zama ɗaya, to a nan in za a yi canji kamar trade by barter ko kuma za a canja kuɗi, wajibi ne zama akwai attasawi. Na biyu kuma ya zama akwai attaqabud qabla tafarruq. Ko zan baka Saudi riyal ka ban Saudi riyal, ko zan baka dirham ka ban dirham, ko zan baka dala ka ban dala misali. Kuɗin iri ɗaya ne ko? Na farko dole sai ya zama amount ɗin daidai wa daida ne. In zan canja maka sabi da tsofi, ka ban dala 100 zan baka sabuwa, sai in baka sabuwa 100. Kana son sabin kuɗi, ina da naira 100,000 sabi, sai in baka 100,000 sai ka ban tsofi. Dole a samu attasawi, ya zama daidai wa daida. Na biyu ya zama attaqabud, an karɓa qabla tafarruq, gabanin a rabu a wurin. Dole sai ya zama take ne. In kuwa ba haka ba, to sai a yi transfer. Wane zai ba da cash, kai sai ka shiga online sai ka ce a masa transfer, sai amar sai ya ga alert. To a nan ya zama akwai attaqabud qabla tafarruq. Sai na biyu, mun fahimci ka'idan farko? Ka'ida ta biyu shine idza talafal jins wattahadatil illa, jinsin ya saba, ko kuma ma idza tahadal jins واختلفت illa, sai illar ta saba. Shine na biyu. Jinsin ɗaya ne amma illa daban-daban ne. To a nan ma ya halatta, shi kuma a nan wajibi ne, ya juzu tafadul, ya halatta a samu wani ya fi wani, amma kuma dole a samu attaqabu qabla tafarruq. Shine exchanging tsakanin dala da naira. Kana da dala 100 zaka je canji, sai ka ce kana son a baka sabbin naira, sai ka ce muna canja dala 100,000 akan dala 100 akan 145,000 misali, amma tun da sabi kake buƙata za mu baka 140,000, sai ka ce ka yadda. To a nan ya halatta. Don me? Don an samu bambancin amount, ba matsala, tun da naira ba dala ba ne, dala ba naira ba ne. To a nan ya halatta. Amma kuma a nan dole a samu attaqabud qabla tafarruq, sai an samu bayarwa da karɓa gabanin a rabu a wurin. Sai dai ya zama take an yi physically, in bai ba kuma a yi transfer, a ce an ga alert. Kana da dollar account, sai kamar transferring dala 100, sai ya ga alert, sai ya baka sabin naira. To a nan ya halatta. Sai na uku shine idza ikhtalafa jins Waqtalafatil illa, idan jinsi ya saba kuma illar ta saba, to a nan ya halatta a samu attafadul, wani ya fi wani yawa, kuma ba wajibi ba ne sai an samu karɓa da bayarwa a wurin. A nan ya halatta. Misali, a samu canjin da ya shafi alaƙa tsakanin kuɗi da amfanin gona. Sai na baka 100,000, kana da gona, akan bayan ka gama noma zaka bani buhun masara biyu. Yaushe? Sai ka ce bayan wata 7 sai na baka. To a nan ya halatta. Kaga ai wannan kuɗi ne, wannan amfanin gona ne. Don haka jinsi ya saba, ba jinsin kuɗi ba ne. Na biyu, illar ta saba saboda babu me ba alaƙa tsakanin kuɗi da amfanin gona. Shi yasa lokacin sahabbai sukan ba shi da ake cewa assalam, ka ba da abu a farkon damuna na kuɗi, a baka amfanin gona a ƙarshe. To a nan ya halatta, duk abin da kwai agreement. To in ka fahimci waɗannan ƙa'idodi guda uku, to zai baka sauƙi a matsayin ɗalibin ilimi wajen fita daga ishkaliyat na abin da ya shafi riba da kuma wurin da an yi ƙari ake samun matsala. Ga tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko: kana memba na association, sai aka ce ka biya registration na subscription ₦10,000. In baka biya ba, sai aka ce bayan wata ɗaya za a ƙara ya kai 15,000. A nan ya halatta ko bai halatta ba? In ka biya subscription fee na association ɗinka ko society naka, kana injiniya ko veterinary doctor ko MBBS ka karanta, ko kai lauya ne, ko kuma kai computer scientist ne ko accountant, sai aka ce ka biya membership na subscription annually ₦100,000, amma da baka biya ba, bayan lokaci sai aka ce za a ƙara, sai aka ƙara ya kai 110,000 misali, ko ka biya 10,000, bari mu ce 10,000, amma in baka biya bayan wata ɗaya ya zama ₦12,000. Na'am? Eh, yana cikin ƙa'idarsu.
Ya halatta.
Me yasa ya halatta?
Saboda yau.
A ƙa'ida suka ce in akwai yadda za ka yi ka kauce wannan, dole ka kauce. Na farko, kar ka yadda ka fada tarkon ƙarin, ka biya da wuri. In bai yi ba, idan aka zo aka sa tarkon, ka biya su iya 10,000, kar ka ƙara ƙarin. In aka tsananta suka ce zai yi kai aikin ka ba membership ɗin, eh, to je kai aikin ka ka rabu da su. In ba zai yi ba, zai affecting performance ɗinka rashin membership, sai ka biya a babin larura. Amma su da ka bayar, kana fatan zunubin a kansu ne, ba a kanka ba. Don haka Majma'ul Fiqhil Islami da irin su Sheikh Munajjid dukkanin sun yi fahimta akan bai halatta ba. Har irin delay na school fees da ake wa ɗalibai, late registration, a magana mafi inganci barinsa shi yafi alkhairi. Ka biya kuɗi 100,000, in an zo late bayan sati ɗaya za a ƙara 10,000, bayan sati 2 za a ƙara 20,000. Har ga Allah yana cikin ishkaliyat da zai wahala mutum ya fita daga cikin riba. In akwai ta'aziri da ake so a tsoratar da ɗalibi, sai a duba wata hanya da za a masa ta'aziri, wato in ana ga akwai ganganci. Amma ƙa'idan bashi da jinkiri ga wanda yake ɗan talaka ba a so. Wanda fa bai biya kuɗin makaranta ba, kana ga gangan yaki? Zan ki biya this week 100,000, next week na biya 120,000, ina da kuɗin? Ai ba zai yiwu ba. In ka ga mutum bai biya, bai da shi ne. To wanda bai da shi, me yasa aka ƙara masa in tausayinsa ake ji? Ya shiga babin azzul. Don Ƙur'ani ya ce fa nadhiratun ila maisara aka ce. Kuma me yasa za a ƙara masa? Wanda bai da halin biya, a ƙara masa time, a hankali ya biya. Me yasa ba mu da irin wannan tunanin? Wanda yake ɗan talaka bai da halin biya, kuma ka sake ƙara masa wai saboda ya yi latti bai biya ba? Ita makaranta ba ta duba wata hanya in tana ga akwai ganganci ta magance ba? Sheikh Munajjid rahimahullah, hafizahullah, da makamantan malamai duka suna da fahimtar wannan yana iya zama riba idan aka yi wasa. Min babil misal, again, mutum ne yake son credit na waya, sai ka are credit na waya na ₦200, sai aka ce za ka biya 220 bayan lokaci, sai ka yi wannan. Shin riba ne ko ba riba ba? Ikhtilafukum ikhtilaful ulama, saɓaninku shi ne saɓanin malaman.
Amma a magana mafi inganci wannan ba riba ba ne. A magana mafi inganci shi ba riba ba ne. Majma'ul Fiqhil Islami da ke Jidda ita ce cibiya ta OIC gaba ɗaya ta fatawa. A lajinan akwai ƙasashen musulmai guda 57, kuma duk zaman da suka yi akan samu malamai akalla 65 na duniya da suke zuwa su zauna su yi fatawa. In ka duba fatawarsu daga shafi na 109 zuwa na 142, sun ce wannan a magana fi ba riba. Dalili shine, mu kiyaye kaman haka: ya halatta dan an samu kadara ɗaya da farashi biyu. Yanzu na shigo masallaci, na ga mai sai da turare a bakin masallaci. Zai yi ka je sayan kwalban turare iri ɗaya. Akwai turare mai suna Fantami, ana sai da shi a Makka da Madina. Na san kun ga bidiyon Balarabe yana ta yi. Ko last week akwai wanda ya siyo turaren, ya ce ya je Makka sai aka ce ga turaren Fantami. Shi ma sai ya siyo guda biyu, ya ce zai kawo mun ɗaya. To ina jira ya kawo mun tsaraba. Da ka je sayan turare nawa ne? Sai kuka tsadance, sai aka sayar maka 110,000. Bayan ka wuce sai wani ya zo, shi da ya tsaya aka yi ta ciniki, sai aka bar masa a 100,000, 100,000. Bambancin kai da shi ne aka samu dubu. Wannan riba ne? Ka tara ɗan taxi, bar wannan, ga wani misali. Ka tara ɗan taxi daga nan Annur ya kai ka Life Camp, sai ya kai ka akan ₦1,000. Da ya dawo nan sai wani ya tare, sai suka tsadance a 2,000, sai ya kan shi Life Camp a 2,000. Kana koma, nawa ka biya? 2,000. Ni fa 1,000 biya. Wannan bambancin ya ci riba? Ka'ida ita waya ba product ba ne, service ne. Akwai bambanci tsakanin product da kuma service. Yana halatta abu kadara ɗaya ne amma farashinsa ya zama biyu na sai da shi. Kowa da yadda zai negotiating a sayar masa. So a ka'ida suka ce ita waya service ne. Tunda service ne ake yi, kai ka amince da zaka sayi wannan, ai ba wani abu ka saya na kadara bare ka ce an ƙara maka riba a kai. Kuma na biyu, ba loan ka karɓa ba zai zama kuɗi. Ba loan ba ne, mu kiyaye. Wannan service ne. Service ne, amma akwai deferred payment. Payment ɗin ake iya deferring. Ai babi ne na kasuwanci. A ka'idan kasuwanci akwai almudaraba, akwai almusharaka, akwai almurabaha, akwai al'ijara, akwai al'istisna, akwai as-salaf. Duka babi ne. Kuma a babin farashi yana iya sabawa daga ainihin service zuwa me? Zuwa ga wani service. Service yana iya sabawa. Shi yasa wanda suke ko sati ɗaya da ya wuce, wani daga cikin gwamnoni a Najeriya da yake mai ƙoƙarin addini ya kiran a waya, ya ce ya je zai karɓi bashi a banki na musulunci. Yana da sha'awan sayan wani abu da bai da kuɗi, amma da yake mai kwatanta bin doka ce ta Allah, yana ƙoƙarin haƙuri da abin da Allah ya bashi na halal. Sai ya ce shi ba zai karɓi abu da riba ba, kuma bai da kuɗin da zai iya yin wannan abin, kuma ya tabbatar da cewa iya da buƙata. Sai ya je bankin musulunci, sai ya ce za su saya masa, sai suka yi a magana za su saya masa abin da yake buƙata, amma sai ga kuɗin da suka sa ya fi kuɗin da ake sayarwa a kasuwa. Misali, abu zai saya miliyan 100 a kasuwa, su sai suka ce miliyan 105. Shin wannan riba ne? Sai in ce ba riba ba ne. Ai in ka duba, akwai babi da ya shafi babi na mudaraba, akwai babi na murabaha. Babin murabaha, za su iya sayan abu yanzu, su suka mallaki misali mota ko gida, sun saye shi miliyan 100 yadda kai ka taya, sai suka ce za su sayar maka shi akan miliyan 105. Ai a yanzu ba interest suka ƙara ba, riba suka ƙara. Bai koma babi, don yanzu ba wai kai suka ba kuɗi suka ce ƙara ba, su za su saya. Idan suka saya, sai na sayi littafin nan ₦10,000 misali. Bayan na saya, kai kana so, sai in ce maka to zan sayar maka 12,000, amma za ka biya ni bayan wata da ya zama riba? Bai zama ba. Ai ya zama murabaha ne. Shine ni yanzu bankin shi ya mallaki kadarar, kuma shi ma sai ya ci riba ya sayar maka. To anan bai zama wani abu ba. Kuma anan ya halatta gabanin ka mallaka ya baka gidan, kuma ya iya karɓan abun da ya zama mai na ijara, sai ka biya kuɗin me? Kuɗin haya. Na'am, shine Kaga kayi hiring kuma kayi purchasing. So amma yanzu kana hiring kuma sai ka ci gaba da biya, kuma a cikin purchasing da kake yi ana cire abin da ka riga ka biya kuɗinsa daga cikin hayan naka. So da haka bai zama riba ba. To Allah da ya samu wanye lafiya. Kan na ruɗa ku da yawa ko? Misalan sun isa haka, mu je kawai. Kar a samu iskaliyat. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai haƙuri na gama ko? Idan wa mawqifuna nahnu min alhadith alladhi dalla bihi Ibnu Abbas. Matsayar mu daga wannan hadisi da Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya kafa hujja da shi. Mawqifuna nahmiluhu ala wajhin, za mu ɗauki hadisin Ibnu Abbas akan wata fiska. Yumkin ay yattafiqa ma alhadith al-akhar, sai ya zama da hadisinsa da ɗaya hadisi na Ubada sun dace, ba a samu tufka da warwara ba. Addal wanda ke nufi ala anna riba yakunu aidan fil fadl, wanda ke bayyana cewa ana samun riba a cikin alfadl, abin da yake aka yi ƙari ko da kuwa ba a samu jinkiri ba, a lokaci aka yi take. Bi an naqul, sai na ce, innamar riba ash-shadid, lalle ita riba mai tsanani, alladhi ya'midu alaihi al-jahiliyya, ana magana akan ribar da jahiliya ta ginu akai, wallazi warada qauluhu ta'ala, wanda dalilin ribar jahiliya Allah ya saukar da wannan magana tasa da ke Ali Imrana aya ta 130, shine ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku kuskura ku ci riba adhafan, wanda ake doubling, mudha'afa kuma ake multiplying. Ita ce wani riba kenan? Compound interest. Kaga ita ce adhafan mudha'afa, ita ce asalin ribal jahiliya, wanda in ka duba cikin littafi na ya yi bayani akan ribal jahiliya yadda take shine mutum zai baka bashin kuɗi a jahiliya, zaka bashi, zaka da shi bayan waniya ya baka dinar 10 ko dirhami 10. Bayan shekara ɗaya ta yi sai ka ce wallahi ban samu ba, zan baka amma zan takura. Sai ya ce a'a, tun da 10 na baka, bayan wani zaka bani 12, to tun da yanzu kana neman ƙari zaka iya riƙewa, in ƙara maka shekara ɗaya sai ka bani ya zama 15. Bayan 15 in baka biya ba sai ku ƙara agreement sai ya zama riyal 17. Wannan hadisi na Muwatta, hadisi na 1378, ya haka ribar jahiliya take. To wannan compound interest ya samu asali daga jahiliya ne. Shine mai ƙarfi ya riƙa taka mai rauni, shine kashin dankali, babba a sama, ƙarami a ƙasa. To shine yanzu bankuna suke yi, duk aikin jahiliya aka gada. Kai kana cikin kunci, a yi ta takura talaka, a yi ta takura shi, a yi ta matsa shi. Duk waɗannan al'amuran a riƙa ba daidai ba ne. Kuma ko policy na gwamnati ne, a riƙa tausayin talaka. Duk abin da za a yi, in ma policy ne na tax za a yi ƙari, a tabbatar an cire talaka kada ya wahala. Duk shugaban da ke son ya yi nasara, wallahi sai ya ji tausayin talaka. Wallahi shugaban da bai tausayin talaka, wallahi Allah na cire albarka a mulkinsa. Manyan mutane masu kuɗi, elite, duk bala'i suna rayuwa saboda sun san da barbarinsu, amma talaka ne bai da kowa sai Allah. Kai da kake shugaba ka ji tausayinsa. Rayuwa in ta kuntata, duk policyn da za a yi in zai takura talaka kar a yi shi. Me yasa manzon Allah ke addu'a cewa Allahumma la tusallitu alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna? Ya Allah, kar ka dora mana shugaban da baya tsoronka, baya tausayin mu. Duk mai mulkin da bai tsoron Allah, bai tausayin talaka, wallahi an shiga uku a mulkin. Ko hakimi ka bashi, ko mai anguwa ka bashi, an shiga uku. Bare ka bashi kansila ko kujerar da tafi wannan. In dai babu tsoron Allah babu. Shi yasa babban makaman nasarar mulki na farko, shugaba ya zama mai tsoron Allah ne. Duk abin da zaka ce fa haramun ne, sai ce a'a, astaghfirullah, ba zan yi ba, ina tsoro. Na biyu kuma ya zama iya da jinkan talaka wanda yake mulka. In suna damuwa yana shiga damuwa. Shi yasa ka'ida na policy, duk abin da za a yi ko tax, mafi na farko da za a kare shine talaka da bai da gata. Elite suna da hanyoyin dabara da yawa. Wani ma idan ya ga rayuwa ta yi tsanani, in ya silale ya shiga London sai ce ya je bacci, sai wata 3 a London yana bacci. Wani sai ka gan shi a Dubai, wani sai ka ga daga Dubai ya wuce America, sai ya gan shi a New York.
Yana ta yawo, amma talaka yana nan, daga ƙauyensu ya shigo Abuja ba zai iya yi ba. Ga kuɗin makaranta a kansa, ga kuɗin ruwa, ga kuɗin wutar lantarki, ga kuɗin marasa lafiya, ga kuɗin abinci, kuma albashinsa 70,000 ne. In ma ya kai 70,000, ta za a yi rayu da wannan kuɗin don Allah? Mu gaya kan mu gaskiya, it's not realistic. Musamman wai talaka na Abuja, gidansa da Nyanya ko yana Gwagwalada ₦70,000, don Allah, in mun yi wa kanmu adalci, zai ishe shi ya rayu? Mu tambayi kanmu, ta ya za a yi rayu da wannan? Don Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka da arziki, don a samu ƙarin albashi, musamman ga masu ƙaramin ƙarfi, musamman ga me? Ga masu ƙaramin ƙarfi, su ne abin tausayi. Amma elite wallahi ba abin tausayi ba ne. Ina ga idan wasu a nan, na hango idan wani retired director daga CBN a can yana murmushi. Kai ma ka shiga elite din. Wannan shine gaskiya. Elite duk kunci suna rayuwa, amma talaka ba yadda ya iya yi. Wani yanzu ana damuna bai da zai yi noma, bai da kuɗin buhun taki ɗaya. In ya je gona, mai za a ci a gidansa? In ya je kasuwa neman abinci, gonarsa ta lalace. Wanne ne ba wanne ne ba? Kuma 'ya'yansa duka masu ƙaramin ƙarfi ne. Wani ma 'ya'yan duka mata ne, mata ne. Za ka goyi bayan ya tura su gona kilomita 7 ko 8 bayan gari, shi yana kasuwa, ko ya kai su kasuwa ya tafi can? Allah ta'ala ka ƙara yalwata wanda ya rayuwa ta kuntata. Innama huwa riban nasi'a. Wannan aya ta Ali Imrana ta 130, ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, tana magana ne akan riban nasi'a, riba da take ta delay, shine wanda aka yi jinkirin payment ake karawa, wanda yana iya zama simple interest, amma in ya zama adhafan mudha'afa kuma sai ya zama compound interest. Amma ribal fadl, saboda ita ribal fadl, fa innahu laysa riba ash-shadid al-azim, ba ita ce riba mai tsanani kuma mai girman zunubi ba. ولهذا, saboda haka, ذهب ابن القيم في كتابه إعلام الموقعين. Wannan yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah littafin sana Ilamil Muwaqqi'in, volume na biyu, namba na 107, yana cewa ila anna tahrimar ribal fadl, cewa lalle haramcin ribal fadl min babi tahrimil wasa'il ne, shi yana daga cikin haramcin wasa'il, walaysa min babi tahrimil maqasid, bai daga cikin tahrimul maqasid. Wato maqasid su ne target, wasa'il kuma su ne hanyoyin da ake bi su kai zuwa ga target din. So ita ribal fadl wasila ce da in aka yi wasa za ta kai zuwa ga riban nasi'a. Riban nasi'a ita ce maqasid na haramtarwa, wanda za a baka a ci gaba da ƙara kuɗi. Amma ta ina take farawa? Tana farawa da ribal fadil ne, don sai an yi increase na farko, a je na biyu, a je na uku. So an haramtar da ita ne min babi tahrimil wasa'il, alwasa'il allati tuaddi ila al maqasid, saboda ka'idar shari'a, ma yu'addi ila al haram fa huwa haramun. Idan har sai an keɓanta da mace a yi zina, to tun da zina haramun ne, to keɓantuwa da mace da za a iya zina ta ya zama haramun. Dukkan ai kaga asali menene? Asali zinan ne haram, amma tun da keɓantuwa ɗin zai kai ga haramun, to keɓantuwan ya zama haramun. To a nan kaga keɓantuwan wasa'il ne, amma zinan ita ce maqasid. Sai aka haramtar da channel ɗin da ke leading zuwa ga abin da ba a so ka aikata. In aboki kake da shi, dalilinsa kullum kuke tare sai ya kai ka wurin sabon Allah, to zama da shi yana iya zama haramun, don zama da shi ne kake zuwa ka saba wa Allah. Da kaga ba shi ne haramun ba, amma tun da abokanta da shi ta sa ka saba Allah, to abokantan na iya haramtuwa, dalilin tana kai ka zuwa ga sabon Allah da. So sau da dama akan haramta hanyoyin da ke kaiwa zuwa ga sabon Allah. Ba wai asali hanyar ce haram ba, amma ka samu kanka a in ka hau hanyar sai ka yi sabon Allah, to sai a haramtar maka da hanyar don kada ta kai zuwa ga sabon Allah. Uba ya shigo gida, isa da ta kai minzali na aure, idan ya gaisa da ita, menene? Halal ne in yayi musafaha da ita, ko ya da tafiya ta zo ta riƙe shi, abba ta rungume shi, halal ne. Amma idan zai yi feeling wani abu a jikinsa da bai dace ya ji ba, to anan yana iya haramta. Li'anna al-halal alladhi yu'addi ila al-haram yakunu haraman li'annahu huwa al-wasila ila al-haram.
Dukkan abun da shi yake zama dalilin a auka zuwa ga haramun, to hanyar haramun na haramtuwa saboda ita ce kaiwa zuwa ga haramun din. Sannan kuma akwai babin irtikafu a khafid dararai. Wannan kuma sai mu kiyaye a babin riba, a wani lokaci akwai irtikafu a khafid dararai. In ana fatawa akan riba ko kuma duba illoli guda biyu ne, dole sai an yi ɗaya don a kauce wa ɗaya. A ka'idar shari'a ana hawa ƙaramar illa ne don a kauce wa babba. Wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna min al mafasid. In kuma alkhairai ne guda biyu, ba zai a yi duka biyu ba, sai dai a yi ɗaya, sai a duba babban alheri a yi a nisanci, a haƙura da ƙarami. Wa in tazaham adadul masali yurtakabul a'la min al masalih. Idan maslahohi suka haɗu da yawa, ba zai duka a yi ba, sai a yi babbar maslaha a kaucewa mai ƙaramar maslaha. Ba za ka tsaya yin nafila ta hana ka samu farilla ba, amma idan ka kusa kammala ko ka kulla raka'a ɗaya, za ka iya yi ta biyu da gaggawa. Mun taɓa fatawa da hujjoji a nan, kana iya kammala gabanin ka fara sallah ta farilla. Waɗannan masail, sanin usulul fiqh da kuma alqawaid alfiqhiyya yana taimakawa ɗalibi ya fahimce su da yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi akan darasi na 12 insha Allah ta'ala, akan asababu sabi, dalili na bakwai. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarmu. Ayyukanmu na daidai Allah ya karɓa, wurare da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin ya hayyu ya qayyum.